Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya. Kamar yadda kuke gani, ga mu a filin sauka da tashi na jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke nan birnin Kano, inda a yau muka zo domin mu raka rukuni na uku na ɗaliban da za su tashi domin su tafi ƙasar Indiya, su kimanin 150, wanda gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ɗauki nauyinsu cikin ɗalibai 1001. A biyo mu a ga yadda waɗannan ɗalibai suka shirya domin tashi su tafi.
To alhamdulillah, mun yi karo na farko Juma'a 2 da ta shige, sannan muka zo muka yi karo na farko Juma'a 2 da ta shige, muka yi karo na biyu ranar Lahadi, yanzu kuma ga karo na uku yau. To alhamdulillah, yau kowa kamar yadda kaga kowa cikin farin kaya fes fes, da iyaye da jama'ar Kano da masu taya murna da su wannan ɗalibai da iyayensu maza da mata da kuma commissioners da sauran mataimaka na gwamna da suke nan. Alhamdulillah, a kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf abin da ya yi ya cika alkawarinsa na kamfen na dawo da wannan tsari wanda madugun Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya assasa. Kuma muna alfahari da wannan, gashi wannan tsari na mutum 1001. Wannan abin alfahari ne, kamar yadda ka gani sun taho daga local government daban-daban, kuma za su karanci fannoni daban-daban. A cikinsu akwai likitoci, masu ba da magani, masu jiya da kuma masana tattalin arziki da sauransu, har da 'yan jarida ma irin ku, domin su je su ga irin tsare-tsare da kayan aiki da yadda ake yi a ƙasashen duniya gabaki ɗaya. So gaskiya mu ne musu fatan alkhairi. Shi kuma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf muna godiya, kuma muna sa rai in sun je za su zo da Kano arziki mai yawan gaske. Dama mun ware ƙasashe kimanin kusan uku ne yanzu, mun ana tafiya India da kuma mun kai masu addinin Musulunci Uganda. Sai dai muna da jami'o'i sun kai takwas a cikin wayannan wajeje da za a je, inda wani ma daga wani wajen zuwa wani wajen. Yanzu wayannan da kake gani yawanci in sun sauka duk kuɗin jirgi za mu daɗa sai musu sannan su tafi inda za su je, saboda an rarraba abin shiya shiya, waje waje, domin ka gani. Domin akwai inda za su je ma makarantar su wajen wata 9 kankara ce take zuba, kuma za su je su ga abubuwa na mamaki, su ma su koyi dabaru. Wani daga nan sai ka ji ya tafi America, wani Ingila, kamar yadda muka yi a lokacin 370 da kuma lokacinmu. Kuma ina matuƙar alfahari da wannan, domin nima a kimanin 2012, shekara 10, nima ina cikin wayanda suka ci gajiya wannan abin. Kuma alhamdulillahi, na zo da na ga tsarin mai kyau ne, na zo na taimaka a ciki. Haka ce ma ta sa lokacin da aka ƙwace mana gwamnati, gwamnatin ba ta Gandujiya, wacce ba ta da niyyar taimakawa mutane, so muka zo a ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiya Development Foundation muka kai 370 wanda yake ni nai. Kuma daga nan gashi mai girma gwamna ya ga ƙoƙarina da dacewa ta, ya bani wannan mukami wanda nake godiya. To kaga in ka duba ni kamar complete cycles ne, wannan tsarin ne rene ne, kuma yanzu gashi na ƙure, na kawo babban mataki a tsarin, kuma ni ma gashi yasa kake jin ba wata matsala, saboda ƙwarewa da sanin makama. Kawai sai dai ka ji an ce za a tashi, ba ka jin wani hayaniya can ko hayaniya can. Babu abin da zan gaya maka shine mun an ware musu komai, kuɗin jirgin su gwamna ya ba da, kuɗin abincin su ya ba da. Yanzu ma ga jakar kuɗi nan, daloli ne a ciki wanda za mu bi su jirgi tare da ku a je a ba su. Wannan kuɗi ne ba na abinci ba, ba na abin sha ba, kawai pocket money ne ka sa ka ji daɗi. Wanda yake dala 200 nan da za a ba su in ka je, kamar yadda madugun Kwankwasiya ya faɗa, idan ka je Wafa jaka guda za ka cika yanzu da dalar nan take tsada. To mu dama ba aljihu muke sa ba, shi yasa a jaka muke towa da su. Kuma wannan kuɗi zai zaga kusan kowace local government, domin mutanen nan da za su tafi daga waje daban-daban suke.
A ba ruwanmu da APC kai, NNPP kai, mu dai mun sa criteria, kuma kai ɗan Kano ne, kuma shi gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ne gabaki ɗaya, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba. Mun tabbatar idan ka je ka samu arziki, jama'ar Kano za su zo su amfana kuma su mora. Wannan irin tsarin shi ake so a dinga duba don ci gaban rayuwa da al'umma.
To su matasa su masu tafiya 'ya'ya ne, kuma kaga gwamnati uwa ce kuma uba ce. So abin da uba zai gaya wa ɗansa ko wanda ya haifa, ko kuma tunda gwamnati kowa nata ita haife shi, shi ta ba shawarar cewa ya zama mai da'a, ya mai da hankali wajen abin da aka tura shi, ya kuma ya san cewa an tura shi ne domin ana ganin cewa ana gini ne wanda shine kuma ginin shine wato foundation din. Muna fatan cewa an suka yi zuwa su gina Kano, zuwa su gina Najeriya, kuma su fidda mutanen Kano kunya, zai samu Kano arziki, su gina, su taimaki iyalansu, su taimaki iyayensu. Kada a tafi a shiga wani harka, kuma ba ma wani shakka ma shiga wata harka, saboda kaga tace su aka yi, bayan tace su dama mahankalta ne. Domin mutumin da ya yi makaranta, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi university, kuma university ya jajirce har ya zo ya samu first class, kasan cewa mai mai da hankali ne, mai jin magana. So haka kawai abin da za mu kara ma ce musu yawa su ɗora abin da suka yi, kuma za su shiga sabon yanayi. Sabon yanayi ƙarin ilimi ne. Shi Bahaushe cewa ya ce ba ma cewa ce karatu ƙarin ilimi ba, cewa ce tafiya mabuɗin ilimi. So za su ga abubuwa da yawa na rayuwa, su gani na alheri, su zo su shimfiɗa mana a nan. So abin da za mu gaya musu shawara shi cewa wannan duk abu da aka kashe kuɗi mai yawan gaske, kuma ba kuɗi ne da idan aka sa shi a wata hanyar su ma su taimaka mutanen Kano, amma suka zama cewa su aka kashe a kansu, kuma aka kashe a kansu domin jari ne aka zuba mutanen Kano. So aka kada su manta da wannan. Duk suka je su tabbatar cewa Kano ita ce uwa, ita ce uba, kuma Kano za su zo su taimakawa. So kada su manta da wannan, kada su manta da iyayensu, su tabbatar cewa iyayensu, kuma iyaye ba wai lallai wanda suka haifa ba. Kada ka zama yanayin da ake yanzu sai naka. Duk wanda ya zama cewa mutumin Kano ne da hakkinsa a kansu. So sun zo su masu taimaka Kano, masu taimaka Najeriya, ko masu buri cewa wata su ma an su dama taimakawa za su taimaka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Al'amin Awal Hamza, na karanci computer science. Gaskiya alhamdulillah, yau na tashi da matuƙar farin ciki wanda gaskiya ban taɓa jin shi ba a cikin rayuwata. So ina matuƙar godiya ga gwamnan jihar Kano da jagoranmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, babanmu, shugabanmu, shugaban ƙasarmu a Najeriya, don mu shine shugaban ƙasarmu. Alhamdulillah, muna godiya, Allah saka da alheri.
Okay, to ni sunana Saminu Suleiman Musa, ni dan karamar kuma Tudun Wada dan Kare ne. Zan je India domin karanta MSc in Public Health Palampur, Sirsa University, Palampur.
Ya wani irin farin ciki kake ji a wannan rana da kuma wani sako za ka isar ga na godiya ga gwamnatin jihar Kano?
Eh, gaskiya wannan rana ce mai tarin tarihi da kuma farin ciki a gare mu. Ganin cewa kusan shekara da shekaru, wajen shekaru 8 da suka wuce, wannan abu da muke ta fata mu gani an zo an ci gaba, ba a zo an yi ba. Amma dawo wannan gwamnati, Allah cikin ikonsa ya sa a cikin wata 3 na farko har an da wannan program. Gasha za mu tashi zuwa India domin wannan karatu namu na masters. So wannan gaskiya ba ƙaramin abu ne na farin ciki ba. Muna wa wannan gwamnati addu'a, sannan muna mata fata Allah Ubangiji ya sa ta ci gaba da ayyukan alkhairi, wannan al'umma za su amfana, 'yan asalin jihar Kano.
Sunana Rukayya Ali Quraish daga wannan Kano Municipal. Zan je na karanta clinical research.
To za mu so mu ji za ki bayyana mana irin farin cikin da ke ɗauke da shi a wannan rana.
To wannan dai ba ƙaramar dama ba ce ba, kuma ina gode wa Allah da Allah ya sa ina cikin wanda Allah ya zaɓa suka sami wannan dama. Alhamdulillah, kuma ina godiya ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki nauyin wannan Abu mai albarka.
An yi ta shawara kira a gare ku da ku zama jakadu na ƙwarai ga jihar nan da ƙasa baki ɗaya. Idan kun je ku kame kanku, ku yi abin da ya kai ku. Shin ke ya kike gani, kina ganin akwai wani kira da zaki ga sauran 'yan uwanki da za ku tafi tare?
To, abin da ba zai wuce kowa ya abin da ya kai shi ba. Abin da ya kai mu shine mu yi karatu. Kuma insha Allahu abin da za mu je mu yi kenan.
Ni dai ya riga an gama tantance su, an gama daidaita komai. Ga su nan.
Sai mu buɗe sosai.
Eh, in yayi nisa za a fi samu.
Baya gaban mu, an ce magana ya ce a.
Sakon mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sakon mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Yi gaskiya magana. Wani TV kake?
Ni da nake. Allah ya ku lafiya.
Sako daga gwamnan Kano, mu je can mu ci biryani, mu ci gyada. Muna
Masu sauraro, yadda ta kasance kenan a yau yayin da ake jigilar jirgi na uku na ɗalibai 1001 wanda gwamnatin Kano ta ɗauki nauyinsu domin su je su ƙaro karatu a ƙasashen duniya. Waɗannan rukunin ɗalibai su 150 sun tashi ne a yau inda za su tafi ƙasar India domin su ƙaro karatunsu karo na biyu wanda gwamnatin Kano ta ɗauki nauyin kawo musu. Fatan kun ji daɗin yadda wannan shiri ya zo muku. Sunana Jabir Ali Ɗan Abba nake cewa ma'assalam.